أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. وقل رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وإن يكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون وما هو إلا ذكر للعالمين. سورة الحاقة مكية و52 آية. بسم الله الرحمن الرحيم. أهل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم هن لباس لكم وأنتم لباس لهن. علم الله أنكم كنتم تكتانون أنفسكم فتاب عليكم وعفا عنكم فلا باشروهن وابتغوا ما كتب الله لكم وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر ثم أتموا الصيام إلى الليل ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد. تلك حدود الله فلا تقربوها. كذلك يبين الله آياته للناس لعلهم يتقون.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, يا مسلمي, السلام عليكم ورحمة الله. Muna godiya wa Allah subhanahu wataala da ya raya mu zuwa wannan lokaci mai albarka, lokacin da muke karanta Qur'ani mu fassara gwargwadon fahimtar mu. Yau muna 9 ga watan Ramadana, hijira 1440, wanda ya daidai da 14 ga watan 5 2019. Subhanahu wataala ke gaya mana cewa uhilla lakum lailatas siyami rafathu ila nisaikum. Allah madaukakin sarki ce an halatta muku a daren azumi shine saduwa da matanku. Hunna libasun lakum, su matan nan tufafi ne a gare ku, wa antum libasun lahun, ko ma tufafi ne a gare su. Saboda babu yadda za a yi mace ta samu ingantaccen rayuwa ba tare da namiji ba, bayan da za a yi a ce namiji ya samu ingantaccen rayuwa ba tare da mace ba. Subhanahu wa ta'ala ke gaya mana cewa alimallahu, Allah ya san annakum ku kuntum kun kasance taktanuna anfusakum, kuna ha'intan kanku, fataba alaikum, Allah ya karɓi tubanku, wa afa ankum, ya kuma yafe muku. Fal'ana bashiruhunna, daga yanzu kuma ku yi mu'amala tsakanin miji da mata a daren azumi, ba hana ba, ba laifi ba ne. Sannan wabtagu ma kataballahu lakum, ku nemi abin da Allah ya kaddara za ku samu na wajen karuwan haihuwa. Subhanahu wa ta'ala ke gaya mana cewa wa kulu washrabu, ku ci ku sha, hatta ya tabayyana lakum al-khayt al-abyad, har sililin zare fari ya bayyana muku, min al-khayt al-aswad, daga silili baki, min al-fajr, na wajen ketowan alfijir. A daren azumi za ka yi duk abin da za ka yi da iyalinka na wajen saduwa, ba laifi ba ne da daddare, amma za ka yi ne iyakacinka zuwa ketowan alfijir. Saboda haka yan uwa musulmai, a lokacin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam akwai wanda ake ce da shi Kaisu ibn Sarimatul Ansari. Wannan bawan Allah yana aiki na abin da ya shafi gini da kwaban ƙasa. To sai ya wuni da azumi.
Da ya wuni da azumi, sai ya zamanto lokacin da magariba ya yi, lokacin shan ruwa da ya yi, sai ya dawo gida ya nemi abin da zai buɗe baki, ya samu a gida babu komai. Da ya samu iyalinsa, matan ta ce babu komai, sai ta yi ƙoƙarin kukkulla abin da za a samu saboda ya samu ya buɗe baki. To tun da kun sani ya dawo cikin gajiya, ya kwanta haka sai bacci ya kwashe shi. Ta je ta kukkulla, ta samo abinci ta kawo, ta samu ya yi bacci. Su yadda suka ɗauka da aka ce a yi azumi, sai ya zamanto su idan suka yi azumin, in suka zo suka sha ruwa, to da daddare duk wanda ya yi bacci kuma, to ko da ya farka babu dama ya ci wani abu. To shi kenan sai ya zama da yake ya gaji, ya kwanta ya yi bacci, matan da ta zo abin bai mata daɗi ba. To shi kenan da gari ya waye, sai ya zama wannan bawan Allah yana ta suma. Sai labari ya samu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam cewa ga abubuwan da ke faruwa. To annabin Allah nan take sai wahayi ya sauka cewa uhilla lakum lailata siyamur rafasu, har zuwa ƙarshen aya. Da wannan aya ta sauka, ta sauka ne saboda me? Saboda addinin musulunci babu kunci. Har mu yau babu laifi yanzu da daddare ka ci abinci iri-iri, ka kwanta ka yi bacci, in an jima ka farka ka sake cin abinci, in an jima ka farka ka sake cin abinci, babu komai, ba za ka daina cin komai ba sai alfijir ya keto. Alfijir ya keto kuma babu dama ka ci wani abu a lokacin, lallai ka tabbata ba ka cin komai, ba ka shan komai. Haka ma wajen saduwa da iyali, ya halatta tun daga yanzu ka sadu da iyalinka daga nan har lokacin ketowar alfijir, ba hana ka ba. To amma idan alfijir ya keto, babu dama ka je kusa da iyali. Kuma yan uwa musulmai mu gane da wannan, wanda ya kwanta da iyalinsa, kaga ya yi janaba a jiki, ita ma ta yi janaba. Abin da ke akwai, za su yi wanka na wajibci, za su yi wankan janaba na wajibci. Sai zamanto ko da shi da matar, ko shi kadai ko matar, sai zama bacci ya ɗauke su har gari ya waye, ba su samu suka yi sallar asubahi ba. To abin da shari'a ya ce, suna da azumin su, babu abin da taɓa azumin su. Bar ganin ka waye gari da janaba, hanyar janaba daban, hanyar azumi daban. Saboda kan ka waye gari da janaba, matukan janaban nan na jima'i, abin da ya shafi dare, sai ka waye gari baka yi wanka ba, ka waye gari da janaban, to wannan ana gaya maka cewa hanyar janaba daban, hanyar azumin ka daban. Azumin ka yana nan, sai ka yi wankan janaban ka. Sannan ga matar da take kuma bayan sun yi kwanciyar aure da mijinta, kaga ai janaba ya same ta, za ta yi wanka. To kafin ta yi wanka sai jinin haila kuma ya barko. To abin da shari'a ya gaya mata, za ta ajiye azumi, ba za ta yi azumi ba, sannan ba za ta yi sallah ba, sannan haka za ta zauna har lokacin da jinin zai ɗauke. Idan jinin ya ɗauke mata, za ta yi wankan haila ne kawai, wancan janaba ɗin ya riga ya wuce, sai haka ta ci gaba da ibadarta. Sannan ga wanda bai da mata, ko ya yi bacci da daddare ko ya yi bacci da rana, sai ya zamanto ya yi mafarki ya zubar da mani. Kai a je a ce ko kana da matan ne ma, sai ya zamanto ka kwanta da rana ko ka kwanta da daddare, sai kai mafarki ka fitar da mani a jikinka, ka ga wankan janaba ya kama ka. Abinda shari'a ya ɗora maka, wankan kawai za ka yi, bai shafi azuminka ba. Baccin nan da rana ka yi ko baccin nan da daddare ka yi, hanyar mafarki da ka yi ka zubar da mani, hanyarsa daban, hanyar azuminka daban. Fitar da mani yana karya azumi ne idan an ganganta fitar da shi, kamar wanda yake auren hannunsa, wanda ake ce nikahul yadi, wanda annabi ya ce haramun ne mutum dan bayi da mata ko yana da mata ya aure hannunsa ya rinka taɓa al'auransa da shi har ya ga ya fitar da mani. To wannan duk wanda ya wannan azuminsa ya karye kai tsaye. Saboda haka in ko da gangan kai za ka biya wannan azumin, sannan kuma bayan sallah za ka yi kafara, sai ka yi azumin wata 2 a jere, saboda da gangan kai a kasan cewa in an fitar da wannan mani a wannan yanayi azumin ka ya karye kai da gangan. To yan uwa musulmai, da wannan muke jawo hankalin iyaye na ɓangaren ango da iyaye na ɓangaren amarya, duk da dai kuna wannan abu da kyakkyawan manufa, to a je a ci gaba da yi. Ba laifi ba ne aikatawa, ba laifi ba ne in an aikata haka din, cewa idan watan azumi ya yi kusa sai ga ko ina ka zaga ana yin aure. Saboda me? Kowa yana so yarsa ta je ta samu ladan aure a watan azumi da yawa, saboda watan azumi ana ninka ayyukan alhairi da kai na lada, ana ninka ladan. Saboda haka Haka ma ɓangaren uba na wajen ango, shi ma yana so ɗansa ya zama yana da mata, domin ne zai samu lada da yawa a cikin watan azumi. Wannan dalilin ya sa mutanenmu suke ta aurar da 'ya'yansu an zo za a da shiga watan azumi. To amma kuma sukan manta da wani abu guda, ba sa jan kunne wa ango cewa kada ango ya kwanta da iyalinsa da rana, kada ya dai aikata wannan abin. Zai baka mamaki jama'a, ba wai maganar sabon aure ba, har tsohon aure ma haka ake fama da shi. Yawa yawan mutane sai gaji sun buga waya, wai gani ni da iyalina da rana har mun samu mun sadu da ita, yanzu ya kenan? Na ji in dai ka san jima'in da gangan da rana, kuma ka san kafara ne, ka sani ka aikata da gangan, saboda haka za ka biya wannan azumin, sannan kuma za ka yi kafara. Saboda haka a kiyaye. Subhanahu wa ta'ala ke gaya mana cewa alimallahu, Allah ya san annakum ku kuntum kun kasance taktanuna anfusakum, kuna ha'intan kanku, fataba alaikum, Allah ya karɓi tubanku, wa fa ankum, ya yafe muku. Fal'ana yanzu bashiruhunna, ku yi mu'amalan ku namiji da mata, ba hana ba. Subhanahu wa ta'ala ke gaya mana wabtagu ma kataballahu lakum, ku nemi abin da Allah ya kaddara muku na wajen samun haihuwa. Wa kulu, ku ci, wa shrabu, ku sha, hatta tabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr, har lokacin da sililin zare fari zai fita daga cikin sililin zare baki, min al-fajr, na wajen ketowar alfijir. Sun matin siyama, sannan ku cika azumi, ila laili, zuwa ga dare. Wala tubashiruhunna wa antum akifuna fil masajid, kar ku yadda miji da mata ku yi runguman meniya tsakanin kai da matanka. Kada ka yadda kuna cikin itikafi. Wanda duk zai shiga itikafi, dama ana shiga itikafi ne a goman ƙarshen wannan watan ko? To saboda haka tun da ana shiga, ka bar matarka tana gida, ko ma za ka shiga ita ya zama tana wani waje daban, kai ma kana wani waje daban. Kada a same ka wai za ka kwanta da iyalinka a cikin itikafi. Shari'a ba ta yadda da wannan ba. Subhanahu wa ta'ala ke gaya mana cewa tilka hududullah, wannan shine dokokin Allah, fala taqrabuha, kar ku yi kusa ku ƙetare dokokin Allah. Kazalika, yadda ka gani ɗin nan, yubayyinu Allah, haka Allah ke bayyana ayati, ayoyinsa, lin nasi, ga mutane, la'allahum yattaquna. Wannan zai sa su ji tsoron Allah in sun kiyaye. Yan wa musulmai, akwai wannan bawan Allah wanda ake ce da shi Tafidan Yalwan Mu'allayidi, wanda ake ce Baffa Dan Lami, bai da lafiya, masoyinmu ne, a kullum yana mana addu'o'in alheri. Allah ya bashi lafiya. Tafidan Mu'allayidi, Allah ya baka lafiya, Allah ya baka lafiya. Muna roƙon Allah, Allah ya bashi lafiya. Kuma yau da na zaga cikin gari, abinda ya bani mamaki a nan wajen tafsiri, a nan a wannan masallaci mai albarka, so da yawa muna yin addu'a wa sabon gwamnan Bauchi wanda ake ce shi Sanata Bala Muhammad, muna masa addu'a. To har wasu sun fara yawatawa, suna shiga wurare-wurare suna cewa su ne suka sa mu yi addu'a wa Bala. Kaga wannan ƙarya ne, ƙarya ne. Saboda haka ƙarya suke yi, eh, ƙarya ne. Babu wanda ya samu, babu wanda ya samu yi masa addu'a. Wallahi duk garin nan babu wanda ya ce mana mu yi masa addu'a. Duk garin nan mu abin da ya sa muke masa addu'a, saboda yana da manufofin alheri wa al'umman jihar Bauchi. A koda yaushe yana bayani in ya samu dama zai yi kaza, zai yi kaza. Shi yasa muke jawo hankalin al'umma a dage da taimaka masa da addu'a. Kowa ya yi masa addu'an alheri da niyyar Allah ya sa ya zo ya hau wannan kujera na gwamnan jihar Bauchi a sa'a. Abin da ya niyyar aiwatarwa na alheri, Allah ya taimake shi. Amma muna tabbatar muku babu wanda ya samu mu yi addu'a wa Ƙaura, babu wanda ya samu, mu ne muka sa kanmu. Saboda dalili na farko, da ya zo ya zama gwamna ya gode wa Allah, mu kuma duk wanda ya gode wa Allah muna tare da shi. Na biyu, ya yabi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, wanda ya yabi Annabi Muhammadu ko muna son sa. Sannan na uku, ya ce iyayenmu malamai aka yi faɗa, ya ce yana godiya wa iyayenmu malamai, yana kuma godiya wa al'umman jihar Bauchi, saboda ta hanyar zaɓensa Allah ya kawo shi wannan matsayi. To kaga duk wanda zai gode wa Allah, za mu ci gaba da masa addu'an alheri. Allah ya kare Bala Ƙaura, Allah ya kare Bala Kaura, Allah ya taimake shi, Allah ya shiryar da shi. Masu neman sa da sharri Allah ya mayar musu. Don akwai wanda za su yi ta ƙoƙari ya zo ya tambele, to mu ma muna nan za mu yi ta muku addu'a, tambelen da zai yi Allah ya juya tambelen ya koma kanku. Eh, ku je can ku yi ta tambele, ko ya ku gani? A da Allah fa, Allah ya yi mana damuwa. Wai gaji munafukai, wai ba za ga wasu suka sani, kuka sani akan me? Wai a sai akan me? Kaji ba, kaji munafukai ko? Ƙarya ne, munafiki ne, munafiki. Allah ya muku albarka, Allah ya muku albarka, Allah zaunar da Bauchi lafiya, Allah zaunar da Najeriya lafiya. Subhanahu wa ta'ala ke gaya mana cewa
ولا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل وتدلوا بها إلى الحكام لتأكلوا فريقا من أموال الناس بالإثم وأنتم تعلمون. يسألونك عن الأهلة قل هي مواقيت للناس والحج وليس البر بأن تأتوا البيوت من ظهورها ولكن البر من اتقي وآتوا البيوت من أبوابها واتقوا الله لعلكم تفلحون.
Subhanahu wa ta'ala ke gaya mana cewa wala takulu amwalakum, kar ku ci dukiyanku bainakum a tsakaninku bi badili da ƙarya. Haka kawai kai ƙarya don ka cuci dan uwanka musulmi haramun ne. Kai ba kaɗai musulmi, wanda ma ba musulmi ba, idan kai ƙarya har ka zalunce shi ka cuce shi, Allah zai saka masa, balle kuma same ka ka cuci wanda yake musulmi. Allah subhanahu wa ta'ala ke gaya mana cewa wa tudlu biha ila al-hukami, sannan kuma ku jefa ta zuwa ga masu hukunci, litakulu fariqan min amwalin nasi, domin wasu yanki su ci dukiyan wasu yanki daga cikin mutane. Saboda me? Ko ta ɓangaren hukunci, ku ce sai an ba da kuɗi a beli, sai an ba da kuɗi a cire ka, sai ka ba da kuɗi sannan ka barka da motan ka ka wuce, sai ka ba da kuɗi a yi kaza da kaza. Duk wannan Allah ce kai ku wannan babu kyau. Don wani ka sani an kama shi an rufe yi, sai ya ce to ku ba da kaza zan je in sa a buɗe shi, sai a ɗauki kuɗin a bashi, sai ya je ya cuku cuku sai a buɗe mutumin nan. To kai da ka baka kuɗin ka ci haramun, ka ci wutan jahannama. Allah ya haramta maka wannan kuɗi, sai dai da ka je ka sa a buɗe domin Allah, ka je ka sa a buɗe domin Allah, amma ka ci wutan jahannama. Subhanahu wa ta'ala ke gaya mana cewa wa antum ta'lamuna, alhalin kuna sanin cewa haka. Yas'alunaka anil ahilla, suna tambayan ka ya Rasulullah game da jinjiran watanni, suna tambaya game da jinjiran watanni. Abin da ya dame su, su na masu tambayan nan, abin da ya dame su, sun ga rana a kullum ful ta kan fito, ful ta kan faɗi, ta fito ful, ta zo ta faɗi ful. Allah ya muku albarka. Ba ku taba ganin rana yadda ta zama siririya ta zo ta girma ta zama ta cika rawun ɗinta ba. A kullum za ta fito ful ta faɗi ful. To shine abin yana damun su, suka zo suka tambayi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, suka ce to wai ya aka yi wannan wata za ta zo ta yi yar siririya ta zo kuma ta cika, ta zo wannan ma ta kama, ta zo ta yi siririya sannan ta cika, menene dalilin wannan? Allah ce ya zalunaka, suna tambayanka anil ahilla game da jirajiran watanni. Kul, ka gaya musu ya Rasulallah sallallahu alaihi wasallam, hiya mawaqitu lin-nasi. Lodi wato an yi wannan wata din ne ta kama ta zo ta cika rawun ɗinta ta mutu, ta sake kamawa ta zo ta cika rawun ɗinta ta mutu. Subhanahu wa ta'ala ya ce mawaqitu lin-nasi, an yi ne saboda lokutan mutane, wal hajji, da kuma lokacin aikin hajji. Kaji dalilin kenan. In gana watan azumi ka sani gana watan azumi ne, sannan gana watan aikin hajji ka sani gana watannin aikin hajji ne. To Allah mai wajen zai ke gaya mana cewa walaysal birru, wannan ba fa addini ba ne, bi an tatul buyuta, ku zo wato ku zo wa gida min zuhuriha ta baya, kuna shiga gidajen ku ta baya. Walakinnal birra, wato addini biyayya shine man ittaqa, wanda ya ji tsoron Allah, watul buyuta min abwabiha, ya zo wa gida ta ƙofar da za a shiga. Wato da Zamanin jahiliya suna shiga harami wannan wajen Ka'aba ɗin nan, in da su shiga ba sa shiga ta ƙofa, sai su shiga ta baya, su rinka shiga ta baya suna dirawa. To saboda haka a zamanin jahiliya shine Allah madaukakin sarki ya kawo wannan aya. Wasu malamai suka ce a'a, su Ansarawa su ne kamar suka yi tafiya, in sun dawo za su fita ta kofan gidajensu, amma in sun dawo ba za su shiga ta kofan gidajensu ba, sai dai kuma su kama garu suna dirawa. Wai abin kunya ne ka shiga ta kofan gidanka. A zamanin jahiliya fa an yi damuwa sosai, an yi kwaba ainu. A zamanin jahiliya za ga uba ya auri yarsa, za ga wa ya auri kanuwarsa, za ga kanuwa ta auri wanta, ana zaman zaman dabbobi. Amma da Allah ya aiko Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, sai ya zama rayuwar mu ya inganta, rayuwar mu ya inganta. Ka duba saboda darajar Annabi Muhammadu, ka duba yadda za ka zo kana da yarka tana karama, ka jinyace ta, in ta yi rashin lafiya ka ba ta ilimi, ka ba ta tarbiyya, sai ta zama budurwa ta yi kyau sosai. Sai shari'a ya ce ka nemi wani daban ka bashi, haramun ne ta zama matarka. Kai, wannan musulunci akwai haske a ciki. Sannan bayan wannan shari'ar musulunci ne yake cewa wala tankihu ma nakaha aba'ukum minan nisa illa ma qad salaf. Matar da babanka ya aura ma haramun ne ka aure ta. Matan da babanka ya aure ta, ko da ya mutu, ko da ya sake ta, ko da a ce maka yana raye, in dai ya taba aurenta, kai ɗin nan wannan matar haramun ne ka aure ta har abada. Sannan kuma har yanzu idan ka auri mace, matan nan duk 'ya'yan da ta haifa haramun ne ka auri wa'annan 'ya'yan. To in ba musulunci da Annabi Muhammadu ya zo mana da shi ba, ina za ka samu wannan tsafta? Ina za ka samu wannan tsafta? Sannan bayan wannan ba za ka auri yarka ba, haramun ne. Ba za ka auri kanuwarka ba, haramun ne. Ba za ka auri yarka ba, haramun ne. Ba za ka auri uwarka ba, haramun ne. Ba za ka auri uwar uwarka ba, haramun. Da musulunci akwai daɗi. Malam, duk wanda Allah ya azurta shi ya zama musulmi, Allah ya gama maka gata. Abin da ya rage maka, duk wani abin da ya zama na sabo ka kiyaye, shine kawai abin da ya rage maka. Saboda me? Saboda ka je ka samu hayatan tayyiba, ka samu rayuwa mai tsarki na shiga aljanna. Subhanahu wa ta'ala ke gaya mana cewa wattaqullah, ku ji tsoron Allah, la'allakum tuflihuna, za ku samu rabo.
وقاتلوا في سبيل الله الذين يقاتلونكم ولا تعتدوا إن الله لا يحب المعتدين. وقتلوهم حيث ثقفتموهم وأخرجوهم من حيث أخرجوكم والفتنة أشد من القتل ولا تقاتلوهم عند المسجد الحرام حتى يقاتلوكم فيه فإن قاتلوكم فاقتلوهم كذلك جزاء الكافرين.
Subhanahu wa ta'ala ke gaya mana cewa wa qatilu fi sabilillahi, ku yi yaƙi a hanyar Allah, ku yi yaƙi amma a hanyar Allah. Amma yaƙi ɗin nan ya ake shirya shi? Ko kuma mu duba mu ga shi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ya zo da wannan Alƙur'ani, ai ya fita wasu yaƙuƙuka. To wani irin shiri ya yi, kuma wani irin yaƙi ne ya yi? Saboda haka wannan bawan Allah da yanzu ya shigo, garkuwan mai tauhidi kenan. Wannan garkuwan daɗi na da shi bai magana biyu, maganarsa ɗaya ne. Garkuwa, Allah ya maka albarka. Garkuwa, Allah za ka gama da duniya lafiya. To subhanahu wa ta'ala ke gaya mana wa qatilu fi sabilillahi, ku yi yaƙi akan ɗaukaka kalmar Allah. Sai mu duba Annabi wani irin yaƙi yayi, ko kuma wani irin umarni ya bayar akan maganar yaƙi. Shin za ka ɗauki makami ne ka afka ma wanda ba musulmi ba? Mu musulmi ba ma yin haka, ba yin haka. A tsarin yaƙi na musulunci, farko idan akwai wanda ba su musulunta ba, akan tura musu ne da takarda, wasiƙa kenan, cewa su musulunta, su shiga musulunci. Su kuma daga can za su turo jakada cewa ba za su yi ba. Sannan kuma nan kuma za a tura jakadan musulunci, a je a ce to tunda kun ce ba za ku yi ba, Za ku rinka ba da kuɗin haraji a duk shekara, za ku ba da kuɗi da aka ɗora muku na haraji. Kowanne daga cikin ku zai rinka ba da kaza da kaza. Idan suka amince za su rinka bayarwa, to haramun ne, ba za a yaƙe su ba, babu yadda za a yaƙe su, suna nan a kafircin su. Sannan kuma ku musulmai ba za ku yaƙe su ba, babu dama, sun zama kafiran amana. To amma idan suka ce su ba za su yi musuluncin ba kuma ba za su ba da haraji ba, to shi ganin nan kuma shugaban musulmai zai sake tura musu takarda cewa to idan ba za ku ba da haraji ba kuma ba za ku musulunta ba, to muna zo mu haɗu a fili waje kaza, za mu gwada ƙarfi. Idan kuka yaƙe mu, to shi kenan. Amma mu idan muka yaƙe ku, to lallai za mu tabbatar da musulunci a wannan gari naku ko wannan unguwa taku. Kaji yadda ake bi ana wannan tattaunawan, za ga wasu da yawa sun musulunta ba tare da an taɓa jinin kowa ba, ba tare da an taɓa mutuncin kowa ba. To kaji yadda ake tsarin yadda ake yaƙi. Ba haka kawai yaƙi na zalunci, kuna zaman zaman ku haka kawai makiya su afka muku, su kama kakkashe ku, su kama ƙona muku gidaje. Yan uwa musulmai, yanzu zaluncin da ake a bayan ƙasa, wato a zamanin dama ba a yi haka ba. Kashe-kashen da ake ba gaira ba dalili, yanzu a shekara a da can ba ma irin wannan kisan ba. Yanzu yan uwa musulmai, mu tuna da Fir'auna mana. Allah madaukakin sarki ya ce yuzabbihuna abna'akum wa yastahyuna nisa'akum wa fi zalikum bala'un min rabbikum azim. Yace ku duba Fir'auna, yana kama 'ya'ya maza na Banu Isra'ila yana yankawa saboda zalunci, ba su masa komai ba. Sannan yana barin mata baya taba su. Allah ya ce wa fi zalikum bala'un min rabbikum azim. Ya ce a wannan yanayi da Fir'auna ya afka wa Banu Isra'ila, ya ce akwai babban bala'i akan wannan. To ya Ubangiji Allah, kai masanin gaibu ne, ka san komai da komai. Ina wanda ya samu tarihin Fir'auna yanzu ya zo ya duba a duniya, kai ba duniya ba, a nan Najeriya abinda wasu suke aikatawa na zalunci, Fir'auna ma bai aikata shi ba. Misali, kuna zaune a ƙauye ko kuna zaune a gari, haka wasu kawai za su zo su afka muku. Su yawancinsu ma ba su taɓa zuwa garin ba, balle wani abu ya haɗa su da mutanen garin. Haka kawai ba kuma su komai ba, za su zo su kama ƙona ku. Har ga abin da Fir'auna bai yi ba su suna yi. Su kama tsofi mata su yanka, su kama tsoyan mata su tafi da su jeji su yi fyaɗe da su suna musu ciki, sannan su kashe wasu, sannan su kama mazaje su yanka, su kama mata su yanka, su kashe, su ƙona. Kaga wannan Fir'auna bai yi wannan ba. Ka duba abin da Fir'auna ya yi, Allah ya ce bala'i ne mai girman gaske. Kuma sannan Allah ya ce har kwanan gobe in aka ambaci Fir'auna daga nan har tayin kiyama, abin da yake bin bayan Fir'auna shine Allah ya tsine masa. To yanzu ko kuma da kuke aikata abin da ya fi na Fir'auna, ku kan aikun wuta tsinuwa, sai dai la'anannu yan wuta. Allah ya shiryar da mu, Allah ya tsare mu. Saboda haka yan uwa musulmai, abubuwan da ke faruwa marasa kyau yanzu iya tunanin gama abin ya kure maka tunani. Subhanahu wa ta'ala yake cewa wa qatilu fi sabilillahi, ku yi yaki a hanyar ɗaukaka kalmar Allah, allazina yuqatilunakum, da wayanda suka yaƙe ku. Wanda ba su yaƙe ku ba, ku musulmai kar ku taɓa su. To kaga abin da mu musulmai aka gaya mana yanzu, kaman kuna gari ne, kuna zaune ku musulmai a garin ku, sai zamanto wani gari can wasu sun afka wa ƴan uwanku musulmai. To ƴan uwansu da suke nan kuma ko shari'a ya ce kar ku taɓa su. Kaji musulunci da adalci. Allah ya ce yuqatilu fi sabilillahi allazina yuqatilunakum, ku yi yaƙi a hanyar ɗaukar kalmar Allah, amma akan waɗanda suka yaƙe ku. Wanda ba su yaƙe ku ba ko ba musulmai ba ne, kada ku taɓa su, kar ku taɓa su. Subhanahu wa ta'ala ya gaya mana wala ta'tadu, kar ku ƙetare iyaka. Inna Allah, Allah la yuhibbul mu'tadin, baya son masu ƙetare iyaka. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce waqtuluhum, ku yaƙe su haisu taqibtumuhum, duk inda kuka kama su tunda sun yaƙe ku. Wa akhrijuhum, ku fidda su min haisu akhrajukum, ta inda duk suka fidda ku. Wal fitnatu, wato shirka, ashaddu min al-qatl, ya fi wannan yaƙin ma. Ku zauna ba yaƙi, amma shirka yana yaɗuwa a cikin al'umma, to lallai ya fi yaƙin mamuni. Subhanahu wa ta'ala ke gaya mana cewa wala tuqatiluhum, kar ku yaƙe su indal masjidil harami, idan har sun shiga harami, hatta yuqatilukum fihi, sai dai sun yaƙe ku a ciki.
Fa in qataluukum, sun yake ku, faqatuluhum, kuma ku yake su. Kazalika, yadda gani ɗin nan, jazaa'ul kafirina, haka ne sakamakon kafirai. In sun muku, ku musu, kar ku bar su.
مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم.
Subhanahu wa ta'ala ke gaya mana cewa masalul ladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi. Kaga abin da zai ke kenan ake don Allah, abin da ake don Allah wajen ɗaukaka kalmar Allah bai tsaya iyakacin yaƙi ba. Shine Allah ya taɓo mana wannan aya, saboda aiki na fi sabilillahi ba kaɗai a yaƙi ya tsaya ba, ciyarwa ma wato ɗaukaka kalmar Allah ne. Yawa musulmai, jiya akwai wani bawan Allah da ya je banki ya ciro naira 700,000 akan zai zo ya sayi gero, shinkafa, kayan shayi ya raba wa al'umma a cikin azumin nan. A yau kuma barayi suna bin sa a baya. Ya zo ya tsaya zai sayi bakin mai ya ƙara a mota, sai suka yanka gilas ɗin, sai suka ɗauke kuɗin a cikin kwali 700,000. To yanzu wannan haƙƙi ina wayannan za su sa kansu ran da suka sauka cikin kabari? Wannan ɓarawo, ran da ka shiga cikin kabari ina za ka sa kanka? Kuɗi ne aka ɗauko domin a zo a ciyar da bayin Allah a cikin watan azumi, kai ka je ka ɗauke kuɗin. Saboda ga wannan ɓarawo, idan ka ji mu, muna roƙon ka, in kai musulmi ne, don girman Allah ka kawo wannan kuɗi gidana, nemi mai kuɗi in bashi kuɗinsa. Idan kuma kai ba musulmi ba ne, idan akwai wani addini da ka yadda da shi, ka duba darajar addininka ka kawo wannan kuɗi. Idan kuma kana zaune baka da addini, to ka duba fa ba kai kai kanka ba, ka tuna ran da za ka mutu, ka ɗauki kayan da ba naka ba ne, Allah ba zai barka ba. Wannan ɓarawo Allah ya tona mara asiri. Wannan ɓarawon 700,000 ɗin nan Allah ya tona masa asiri. Ɓarawo ne, Allah ka tona masa asiri. An ɗauko, ya ɗauko kuɗin alhajin a nan mun tayi daga tafsiri jiya jiya, ya zo ya same ni a nan ya ce haba, mun yi list gaba ɗaya, har da masallacin nan da kuke tafsiri, har da yara yan amin, akwai kuɗin ku a ciki. Kaga wancan ɓarawon ya ɗauke, ya ce duk da naku a ciki. Allah tona asirin ɓarawon nan, Allah tona asirin ɓarawon nan. Ya je yanke gilas ɗin ya ɗauke kuɗin. To kaga kuma yanzu da zaka tambaye daga jiya zuwa yau ya ci nawa a cikin kuɗin, ya yi kusan cinyewa, kuma haƙƙi na jama'a yana kansa. Subhanahu wa ta'ala ke gaya mana cewa masalul lazina, misalin wayannan da yunfiquna amwalahum, suke ciyar da dukiyarsu fi sabilillahi domin ɗaukaka kalmar Allah, kamar zali habbatin, Allah ya ce kamar misalin ƙwaya ne guda ɗaya, an bata saba sanabil, ta tsirar da wato zangarniya guda bakwai, fi kulli sumbulatin miyatu habba, a kowane zangarniya kuma akwai ƙwaya ƙwaya guda 100. Jama'a kun ji riba ko? Wanda duk yake ciyarwa ya yi sa'a. Yan uwa musulmai, mu duba mu ga Saudiya da mai ta shahara ne, da mai ta shahara har yau an gagara cin mata, babu kaman ciyarwa. Ku lura Saudiya ciyarwa sadaka kawai. Amma ga duba musulmanmu wayanda suke tafiya Saudiya, muna jin su, muna tafiya Maka da su, wai idan sun gana raba sabil sai su ce kai wannan gari akwai sadaka, akwai kyauta, akwai alhairi. Maimakon da suka gani su kwaikwayo, sun dawo su ma su ci gaba da yin wannan alhairin, ba sa yi. Yanzu ka zaga Najeriya kaf ka gaya mana inda ake raba fiye wata sadaka, zai wahala. Sai dan gaje yin alwala ne sai ya ce shawaran canjin kuɗin kuma ya fiye watan da shi. To shawaran canji kuma shi kenan, kuma shi kenan ba kai komai ba, yayi wani abu, ai ba kai komai ba. Wani alhaji ne ka gani? Sai dai muna akwai wani alhaji da muke da shi a nan titin railway ɗin nan, Babba Zare. To kaga da mun samu irin su kaman guda 10 a cikin Bauchi. Me ya kai ka yin awu a kasuwa? Ka auni me? Menene ya kai ka cefa ne? Ka cefa ni wa? Aka cefa ni wa? Shi yasa kullum muka zo nan sai mun yi addu'a wa Baffa Azare. Baffa Azare, Allah ƙara maka arziki, Allah ya ji kan iyayenka, yanda kake ciyar da al'umma Allah ya ciyar da kai abincin aljanna. Wallahi muna so mu ga masu kuɗi tab a ga kuma Balawunti ya ji labari. Balawunti ci ina ka fito ciyarwa, ina za ka je ciyarwa?
Ina ka fito alheri, ina za ka je alheri. Bala Wunti, Allah sa ka gama lafiya. To da za mu sami ire-iren su kaman guda 20 a garin nan, ya ka gani? Ya to amma yawanci masu kuɗin sun ɓoye kuɗin. Idan masu gudanar da siyasa ko wani abu ne, sai su je wani waje su zauna, sai lokacin ƙuri'a ya zo su ce wai suna tare da ku. Yanzu ku duba inda ake fama da azumin nan, da masu neman kujera siyasa da masu kuɗinmu, menene suka kawo suka baku? Oh, sai lokacin ƙuri'a mutum ya zo yana ce maka yana tare da kai saboda ya mai da kai jaki. Yanzu ka duba yadda kake shan wahala da suhur, kake shan wahala da yi da azumi, babu abinci. Suna da kuɗin suna kallon ku a TV suna muku dariya. Kusan kullum sai sun gan ku a TV suna ta muku dariya, suna ce muku jakai, jakuna. Amma lokacin zaɓe su zo su ce wai suna tare da ku. Ayin Allah da muka samu wannan matsayi, za mu yi muku Keke NAPEP mai AC. Allah da lada, la ilaha illallah. Kai, wai ka ji Keke NAPEP mai AC, la ilaha illallah. Dan Allah ya muku albarka, Allah ya muku albarka. Saboda haka yanzu kanmu ya waye. Lokacin da muke shan wuya muna waiwaya mu ga waye taimake mu. Lokacin ƙuri'a mu jefa maka, amma mu gama shan wuya sai an zo jefa ƙuri'a ka zo ka ce kana tare da mu bayan mun waye, ka yi wahala.
Assalamu alaikum, malam mai tauhidi. Maman Satira tana neman addu'a wa ‘yarta da niyyar Allah ya ƙara mata lafiya, ita kuma Allah ya bata, wato Allah ya bata, ya buɗa mata kasuwancin da take yi.
Allah ya tabbatar. Akwai hasada ne? A akwai kun gaji ne?
Assalamu alaikum, malam mai tauhidi. Wata baiwar Allah mai suna Ikilima ba ta da lafiya, tsawon shekaru take fama da jinya a jikinta. Shine take neman addu'ar malam da 'yan amin.
Allah ya bata lafiya, Allah ya yi mata.
Assalamu alaikum, malam mai tauhidi. Wata baiwar Allah tana cikin kunci, wato mawuyacin hali na rashin biyan kuɗin haya a gidanta da suke zaune da marayu. Shine take neman taimako a gun 'yan uwa musulmai, kuma kuɗin sun kai kimanin naira 40,000. Ga wanda Allah ya nufe shi da niyyar taimakawa, ga lambar wayarta kamar haka, wato 08065607032.
Allah ba da ikon taimakawa.
Assalamu alaikum, malam mai tauhidi. Wannan ya ce ina neman aikin custom ne malam, shine nake neman addu'a wajen malam da 'yan amin albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya baka, Allah ya baka.
Ya ce ga naira 100 a bawa malam. Malam, garkuwar malam mai tauhidi Alhaji Suleiman Mado Tafawa Balewa ya zo ban kwana ne wa malam da kuma 'yan amin, wato idan Allah ya kai mu gobe da misalin ƙarfe 10 zai tafi umara. Kuma malam ya alkawarin cewa zai dawo da dukkan alkawarin da suka yi da malam mai tauhidi. Sannan ya ce ga naira 5,000 a bawa malam mai tauhidi, sai kuma naira 3,000 a bawa 'yan amin, sai naira 1,000 a bawa alarama, sai naira 500 a bawa mai karanta takarda. Sannan yana addu'a abin da yake zuciyar shi garkuwan Allah Ubangiji ya tabbatar game da malam mai tauhidi.
Allah ba da lada. Allah ya kai shi lafiya da shi lafiya. Sai mu yi yadda Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam yayi, mu za mu koyi yanzu da Annabi kenan. A lokacin da Sayyidina Umar ya zo zai tafi umara, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya rako shi, yana cewa: "Ya Umar, la tansana fi du'aika, ya Umar, la tansana fi du'aika." Ma'ana yana gaya wa Sayyidina Umar, yana cewa: "Ya Umar, kar ka manta da mu a cikin addu'o'inka." Garkuwa da ni da yan amin namu da babanmu Alhaji Inuwa daga Gwallaga da ya zo wajen wannan waje mai albarka, duk da babanmu Alhaji Inuwa daga Gwallaga, don Allah in Allah ya saukar da kai garin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, a taimake mu da addu'a, a taimake mu da addu'a. Ƙasar mu Najeriya, Allah zaunar da mu lafiya. Wannan kashe-kashe da ake da kinnafe da ake, Allah masu yi, Allah ka shiryar da su su daina. In ba masu shirya ba, Allah muna roƙonka, Allah ka mana maganin su. Abu na gaba, Allah kawo mana wadata a ƙasar mu Najeriya. Abu na gaba, Allah ka saukar mana da nutsuwa, domin yanzu rashin nutsuwa yana damun mu. Rashin nutsuwa yanzu shi yake cutar da mu. Kowa yana so a haife shi yau, ya yi rarrafe yau, Ya yi tafiya yau, ya tashi yau, ya yi gudu yau, ya yi kuɗi yau, kuma ba haka Allah ya tsara ba. Saboda haka rashin nutsuwa garkuwan an je a roƙa mana Allah, Allah ya saukar mana da nutsuwa, Allah ya saukar mana da godiyan zuci. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim, kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allah ya muku albarka, Allah ya muku albarka. A yafe masa, a yafe masa, muna addu'a, a yafe masa don Allah, a yafe masa. Allah ya muku albarka, Allah ya muku albarka, Allah ya yi muku talauci, Allah ya azurta ku. Ya ko gani? Ka gan da kana gidan, a'a, a'a, ka ga da in kuna gidan gado kai da mamanka, ga kwatami a kofan ɗaki, ga shadda guda ɗaya, ku kun fi mutum 25 a gidan. Babu irin wannan gidan ne? Akwai ko babu? Mutane za ka ga sun kai mutum 20 ko 25 a gidan gado ko gidan haya, shaddansu ɗaya, kicin ɗinsu ɗaya, kullum fada. Allah ya kawo mana wadata. Kaga idan akwai 'ya'yan irin wayannan, muna roƙon Allah, Allah ya azurta ku. Da ka taso sai ka sayi gidan sama mai hawa 30 ma mama, ka sayi gidan sama mai hawa 30 wa baba. Ya rabu da zaman lungu, ya rabu da zaman gaba, don wannan zama a cakuɗan da talaucin shi yake kawo gaba. Allah ya yi mana talauci, Allah ya azurta mu, Allah ba ku kuɗi mai albarka. Me ba mu roƙa ba? Allah ya muku albarka. Kai, kuna ji? To gwamna Inuwa Yahaya, Allah sa a yi biki lafiya. Gwamna Inuwa Yahaya, Allah sa a rantsar da shi a sa'a. Gwamna Inuwa Yahaya, Allah ya sa ya yi a sa'a. Ka san kirarinsa a Gombe, ba giya, ba mata, ba iskanci, sai addini. Kato, ai jihar mu ne, ana kai tafsirin mu, sai mu yi addu'a. Allah zaunar da Bauchi lafiya. Allah zaunar da Gombe lafiya. Allah ya yi mana damuwa. Allah ya kaɗe mana hau. Dan wajen Halilu, Allah ya yaye masa barci. Dan wajen Halilu a Malam Goje, Allah ya yaye masa barci. Yaron yana yawan bacci ne. Yaron yana da basira, mana yawan bacci. Allah ya yaye masa bacci. Amma ba duka ba. In aka yaye masa baccin akwai matsala duka. Yi bacci da kima. Ya Arhamar Rahimin, ya Arhamar Rahimin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin.